Kissan Annabi Lut alaihi salam. Idan ba ku manta ba, Annabi Lut alaihi salam mun ɗauko bayaninsa cewa shi ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Wato Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya yi kira a ƙasarsu ta Iraki, ba wanda ya imani da shi sai ɗan uwansa, shi ne Annabi Lut. Shi Annabi Lut a lokacin ba annabi ba ne, amma dai ya bi ɗan uwan shi, wato ɗan uwan baban shi. Shi kaman Annabi Ibrahim wato baffa ne ga Annabi Lut. Annabi Lut ya bi ɗan uwan shi, ya bi ɗan uwan baban shi, wato Annabi Ibrahim, lokacin da Namarud ya tsananta ma Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Allah ya ce fa'amana lahu Lut. Annabi Lut ne ya yi shi kadai ne aka samu ya imani da Annabi Ibrahim. Wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Yace zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, domin Ubangijina mabuwayi ne kuma Ubangijina mai hikima ne. To ya zauna tare da wannan baffa nashi Annabi Ibrahim a lokacin da suka hijira suka zo wato ƙasan Palestine na yanzu. To lokacin da Annabi Lut aka ba shi annabta, wato shi ma aka ba shi ya zama ba annabi, sai Allah ya ce mishi to shi ya ƙara gaba ya tafi garin Sadum, wanda Sadum wato a gari ne da yake yankin yake mafuskantan arewacin Albaharul Mayyit, wato a Jordan kenan, yana Urdun, yana ta ɓangaren wato ainihin Dead Sea, wato wannan mataccen ruwa. Wannan garin Sadum ana kiran shi al-Mu'tafika, kamar yadda Allah ya ce wal mu'tafikata ahwa. To saboda ƙasan an yi upside down ɗin shi, an ɗaga shi, an kifa shi, to sai sa aka riƙa kiran garin da suna al-Mu'tafika, ana nufin kifaffe, wato juyayyen gari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana lalle mutanen Annabi Lut sun ƙaryata shi. Ya ce kazzabat qaumu Lutin mursalin, mutanen Annabi Lut sun ƙaryata shi. To nan an danganta mutanen zuwa ga Annabi Lut ba wai don shi Annabi Lut asalin ɗan cikin su ba ne, a'a, wannan dangantaka ne ta iya yiwuwa a na yan uwan na mutuntaka, kamar yadda sauran akan danganta su zuwa ga mutanensu. Waɗansu za ka samu dangi ne na jini, kamar Annabi Salih da Samudawa da muka karanta. Amma Annabi Lut da aka ce wato ƙala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, wannan uhuwa ce ta insaniya. Annabi Lut alaihi salam ba ɗan uwansu ne na jini ba, dan shi daga Iraki yake, sai dai a mutuntaka shi ɗan uwansu ne. Ya zo zuwa gare su ya musu wa'azi, ya ce inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku amintacce, kuma abin da na zo gare ku kawai fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku mini da'a. To mutanen Annabi Lut alaihi salam mutane ne waɗanda suke aikata wani ɗabi'a sananne, wanda ɗabi'ar da suke aikatawa mummunan ɗabi'a ne, shine sana'a ta luwaɗi, wanda wani abu ne wadda ba a san shi ba kafin zuwansu. Abin da suke aikatawa shine mazaje suna bin 'yan uwansu mazaje. Lokacin da Annabi Lutu alaihi salam ya zo, ya fara musu wa'azi, kuma wa'azinsa na farko shine a ji tsoron Allah. Na biyu ya ce ma as'alukum alaihi min ajr, kuma wa'azin da nake yin nan ba ina nema a biya ni ba ne, in ajriya illa ala rabbil alamin, lalle ni kawai lada nake nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To me mutanen suke aikatawa? Sai Allah ya ce mana walutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata. Ka tuna lokacin da Annabi Lut ya ce wa jama'ansa yanzu za ku rinka zakkewa alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wanda ya riga ku irin wannan mugunyan aiki cikin mutane. Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan, Ko kukan je wa mazaje a matsayin sha'awa don biyan buƙata, min dunin nisa'i, kuma bayan mata. Bal antum qaumun musrifun. Lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka, mutane ne masu ta'addanci. Annabi Lutu alaihi salam ya musu wa'azi iri da kala na su bar wannan abin da suke yi na mummunan aiki na luwaɗi da kuma waɗansu abubuwa ma da suke yi a wajen zamansu, daba-daba da suke da shi. Bayan wannan luwaɗi ɗin, suna yin waɗansu abubuwa wato na shaye-shaye, shan abubuwa na maye, sannan suna yin caca, sannan sukan zauna suna a gasan yin tusa a wajen zama. Wato bayan nan kuma suna halatta abubuwa waɗanda suke na alfasha, na zina da sauransu, kuma ba sa jin kunyan yinsa. Kuma kowa yana iya danganta kansa da cewa shi ɗan luwaɗi ne, ko shi mazinaci ne, ko shi ɗan fashi ne, ko shi a ainihin wato ɗan caca ne. Ba wanda yake jin kunyan ya faɗi haka, ba wanda yake jin kunyan ya gwada haka. Kuma sukan iya haɗuwa ma jama'iyyan su aikata irin waɗannan mugunyan ayyuka, kamar yadda Allah ya gaya mana a wani wuri, ya ce: wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Yanzu za ku rinka zuwa ma alfasha alhalin ku kun san abin nan alfasha ne, kuna gani. A innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Lalle ku mutane ne jahilai, ku mutane ne ba ku san Allah ba, ku mutane ne da ba kwa kiyaye dokokin Allahu subhanahu wa ta'ala. To Annabi Lut alaihi salam ya kai makura wajen musu wa'azi, ya kai makura wajen tunatar da su ayyukan da suke aikatawa bayi da kyau. A can ya siffanta su da musrifu, masu ƙetare iyaka. A nan ya ce musu bal antum qaumun tajhalun, ya kira su da jahilai. A wani wuri kuma da ya ce a ta'tuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. A nan ya kira su da 'yan ta'adda. Kuna son ku rinka ƙetare iyakan Allah subhanahu wa ta'ala, ba kwa so ku tsaya akan abin da Allah maɗaukakin sarki yake tsayar da ku. A wani wuri Annabi Lut ya wuce wannan, ya sake ambata musu sauran abubuwan da suke yi. Annabi Lut ya mai da hankali akan luwaɗi saboda shi ne mafi munin abin da suke yi. Amma bayan haka akwai waɗansu abubuwa da suke yi masu muni. Allah ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Kuna zuwa ma alfasha na luwaɗi wanda ba a samu wasu mutanen da suka riga ku aikata wannan aiki ba. A innakum lata'tuna rijal, domin ku ɗin nan kuna zakkewa mazaje, wa taqta'una sabil, kuma kuna fashi na makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna zuwa da mummunan ayyuka a dukkan kulob kulob ɗinku. Ana yin caca, ana yin abubuwa munana na ɓarna a wurin zamanku, bayan kuma ga waɗansu mugunyan abubuwa wato da ake aikatawa. To wa'innan duka wa'azi ne Annabi Lutu ya yi ta yi ma mutanensa. To sai kuma su amsoshin da suka riƙa bayarwa ga Annabi Lut alaihi salam. Da farko suka ce qalu ya Lut, qalu la in lam tantahi ya Lut la takunanna min al mukhrajin. Kace ya kai Lutu, idan baka bar wa'azin nan ba, to wallahi ka sani cewa za mu kore ka a garin nan, za mu fidda kai a cikin garin nan. Annabi Lutu ya ce to ko shakka kuwa, qala inni la'amalikum min alqalin, wallahi ni kuwa ina tsananin adawa da aikin nan da kuke. Wannan shine imani. Idan ka ga ana aikata munkari, wajibinka na farko in kana da iko ka hana da hannunka.
Idan ba ka da iko ka yi wa'azi a kai, ka faɗakar, ka ce ba yi da kyau. Idan ba ka da iko kuma ka ƙi abin a cikin zuciyarka. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce su amsan da suka tashi bayarwa na farko, in bai bar wa'azi ba da su kore shi. Shine fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Babu wani amsa da suka bayar face kawai abin da suka ce ku fitar da Lut da shi da wanda duk suka yi imani da shi daga garinku, domin su mutane ne suke ganin su ne tsarkaka. Saboda haka aka yanke hukunci da cewa a kori Annabi Lut da shi da iyalansa da kuma waɗanda suke tafiya da shi akan wannan tafarki nasu, wato daga cikin wannan gari. To Annabi Lutu alaihi salam bai bar musu wa'azi ba, ya ci gaba da kiransu ga cewa su bar abin da suke yi, su tsaya su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma waɗannan abubuwan da suke aikatawa in ba su bari ba, Allah Maɗaukakin sarki zai yi musu azaba mai raɗaɗi. Domin a can da ya ce a innakum lata'tuna al-fahisha lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumihi illa an qalu i'tina bi azabillahi in kunta min as-sadiqin. Abinda suka fara cewa, ka zo mana da azaban Allah in ka kasance cikin masu gaskiya. Suka ce ka zo mana da azaban Allah in ka kasance masu gaskiya. Suratu Safati Allah yake cewa afa bi azabina yastajilun, yanzu azaban mu ne suke neman a gaggauto musu da ita. Fa iza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzirin. Wallahi in azaban mu ta sauka a farfajiyansu a ranar za su yi mummunan asubahi. Mutane ba su san azaban Allah ba. Da sun san azaban Allah ba za su yi burin zuwanta ba. Da sun san azaban Allah ba da su yi tunani cewa bari mu aikata abin da muke so mu yi ko ma me zai faru ya faru ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Lut ya ce qala rabbin surni alal qaumil mufsidin. Ya ce Allah ka taimake ni a kan mutane maɓarnata. Na kira su zuwa ga su bika su bar saɓo, sai suka ce ma wai in zo musu da azaba idan abin da nake faɗa gaskiya ne. Annabi Lutu ya yi addu'a ya ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malu. Ni da ya Allah ka tseratar da ni da iyalaina daga abin da suke aikatawa. To Annabi Lut alaihi salam ya yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, ya yi ta faɗa da waɗannan, amma mutanen nan sun doge, sun tsaya, sun cije a kan tafarkinsu da suke tafiya a kansa, babu ji babu gani. Daga ƙarshe Annabi Lutu alaihi salam ya samu kansa a cikin wata jarabawa wadda matarsa tana daga cikin waɗanda ake haɗa baki da ita ake yin waɗannan mugunyan aiki. Kasan yana daga cikin abin da zai zama mai wahalar sha'ani shine ɗan adam ya ɗauki hanyar gyara a samu a cikin waɗanda ke tafiya da su, ko a cikin family, ko a cikin mabiya waɗanda ya yarda da su, a samu suna ha'intansa a baya, suna haɗa kai da maɓarnata. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin damuwa ba ne, yana daga cikin abin da ke wargaza al'amura. So da haka dole mutum ya riƙa addu'a kuma yana sa ido domin komai ya tafi a yadda ya kamata. To za mu tsaya a nan don ana gwada mini lokaci ya yi. Za mu je gabar magana ta biyu a darasinmu na gaba, wato lokacin da waɗannan mutane suka samu fursa ta ƙarshe shine a lokacin da suka yi ƙoƙarin su yi atakin ɗin 'yan aikin Allah zuwa ga mala'ika, ai zuwa ga annabi Lot da aka turo mala'iku, wanda wannan shine ya zama sanadiyan halakansu. Za mu tsaya ana abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abin da muka yi shi bisa kuskure Ubangiji ya fi mana, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.